A ɗaura musu aure, kuma take ganin ana cewa Allah ya ce, Annabi ya ce. A gaskiya 'yan uwayenta akwai musulmai, amma ita gaskiya abinda muke yi ya convince ɗinta, ya ba ta sha'awan gaske da ta zo ta karɓi musulunci. Shi yasa muna tare da ita a nan. Shi yasa ina gani tun da ta zo program mu na yau, shi ne mu kai sabon sati kenan.
Eh, wannan ya fi komai muhimmanci, lallai lallai kam.
Masha Allah. Salamu alaikum, my sister Kezaya.
Na'am.
To, kina tare da malam dazu dazu nan da kai kira ni. Ana ganin da ke mai magana kamar wurin 30 minutes kenan ko da yake ce kina son karɓi musulunci.
Eh.
Ni da ta mai magana kamar minti 30 kenan. Shi na ce miki insha Allahu za mu aje duk program da za mu yi yau, in zo da ke ki karɓi musulunci wurin malam. To, amma kan haka ke da malam za ku yi magana before mu baki dama ki gaya muna storin ki, abin da ya faru a cikin rayuwanki. Amma bari malam ya fara baki musulunci, kuma malam kame baki musulunci, na san malam ya tambaye ki wasu maganganu sa'an nan ya baki musulunci. Shi yasa kina tare da malam. Bismillah, shehi na.
Okay.
To, masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. So da haka abin da yake akwai shine, yar uwa, kafin mu shiga komai mu tattauna komai, shine karɓan musulunci shine a farko, sannan daga baya komai za a tattauna. Saboda haka a tattauna daga baya. Saboda haka aka koyar mana, saboda shi ba a son jinkirin wajen karɓa ɗin, so ake a maza maza a shigo domin a zama cikin musulmi ɗin, sannan daga baya duk abin da za a tattauna sai a tattauna. Saboda haka yanzu yar uwa, suna aka ce min, sarki zaki?
Wai a yanzu da sunanta Kezaya, a yanzu sunanta Kezaya.
Kizaya. To, yar uwa Kizaya, zan faɗi tana ji ko?
Eh, tana jin ka. Kezaya, malam wai kina jin shi?
Malam. Eh, ina jin shi, malam.
Yau wato yanzu zan faɗi wasu kalmomi, sannan sai ki faɗa. Saboda haka sai gaya miki kuma meye abin da kalmomin suka kunsa, za ki kudurta hakan, wannan shine shiga musulunci, sannan daga baya sai mu tattauna wasu batutuwan kuma.
Ok, malam, ba komai.
Masha Allah. To, abin da zaki ce, zaki ce ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha illallah.
Allah ilaha illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan rasulullah.
Allah Muhammadan wa Rasulullah.
Anna, anna.
Muhammadan.
Anna.
Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullah.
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 Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Isa.
Allah, Allah, Allah.
Anna.
Isa.
Anna.
Anna.
Isa.
Okay, Anna Isa.
Abdullahi.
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 Wa rasul.
Okay, Abdullahi.
Na'am.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Allahu akbar, alhamdulillah.
Allahu akbar, jama'a, at-takbir.
Allahu akbar.
To jama'a, at-takbir. Yar uwa, ban sani ba, akwai sunan da kike so na cikin musulunci da ya baki sha'awa malam ya nakana miki shi?
Ina son Rabiatu.
To.
Amma sha Allah la quwwata illa billah, Rabi'atu. Rabi'atu.
Na'am, na'am.
To sunan ki kenan na musulunci Rabi'atu. Eh, sunan Sayyida Rabi'atul Adawiyya radiyallahu anha.
Na'am.
Abin da kika faɗa a wannan kalmomi da na biya miki shine kin ce kin shaida, kin kudirce babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma kin yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah. Kuma kin tabbatar cewa Annabi Isa Yesu bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba ɗan Allah ba ne ba, ba kuma wato ba ɗan Allah ba ne, bari dai bawan Allah ne, manzo ne na Allah. Allah ya yi shi mai abun mamaki, wato Allah ya yi shi da uwa ba tare da uba ba, kamar yadda ya yi Hawwa'u da a jikin uba ba tare da uwa ba, kamar yadda ya Annabi Adamu kuma ba uwa ba uba, mu kuma ya yi mu da uwa da uba. Wannan duk dan Allah ya gwada mana ikon sa ne tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wannan shine abin da kika faɗa a wayannan kalmomi da na biya miki, kuma wannan shi zaki kudirce. In kika kudirta wannan shine musulunci.
Okay, malam.
Yawwa, Malama Rabi'a ta ji ni ko?
Eh, wai ta ji ka. To, amma gabanin malam ya biya miki kuma, tunda malam ya musuluntar da ke, insha Allah zan baki namban malam kaman kan da muka yi na Malam Nasir na wancan, ita kuma haka ke kuma namban malam zan baki. Malam ya gwada miki shuru kan da zaki ki yi sallah, ya gwada ya hada ki da wanda za miki wanka da sauransu. Amma me ya jinjanki, me ya sa, domin kin ce sha'awan wannan ya sa kin shigo musulunci.
Insha Allah.
To, maybe kina da dalili da kuma wasu stories da zaki ba mu abin da ya miki kyau kika ga sha'awan musulunci kika shigo musulunci. Ainihin ki ke musulma ne, shi yasa mun baki dama muna jinki.
Ok, malam, ka san gaskiya ni dama musulunci zan ce rabin jini na musulunci ne.
Okay.
Tunda mahaifiyata da iyayenta dukansu musulmai ne.
Allah.
So, amma ni ta haife ni, ni ubana Christian ne.
Allah.
So, ina da yan uwa haka ma mata biyu wanda su sun auri musulmai. So, ni abin da ya burge ni, na auri miji na bai sa ni dole cewa in yi musulunci ba.
Na.
Ya ce mun duk lokacin da na ga dama zan iya karɓi musulunci in karɓa. Kuma abin da ya burge ni da musulunci shine yani ina bin Malam Aminu Daura ɗin nan na Kano.
Daurawa.
Ina bin shi.
Eh.
Yawowa. Wa'azin shi gaskiya yana mun daidai kaman wa'azin da na ji shi a church namu na kwanaki, kuma yanda yake karfafawa na gan shi kaman yani ya burge ni, sai in karar da data na ita ji.
Allahu akbar.
Kuma ni abin da ya burge ni da addini, in yi addinin musulunci ɗaya na ɗaya sun yadda da Annabi Isa.
Allahu akbar.
Kuma biyun ta abin da yake bani sha'awa da zaka rusuna da kanka ka yi ma Allah sujada. Na san shine the best way. Akwai a Christianity amma ba sa yi ba. Ba sa obeying nashi kamar yadda musulunci suke yin shi ba. Yawa, kuma yadda idan ana ba da labarin shi Prophet Muhammad Yani rayuwan shi ya burge ni, ban ga abin da ba kyau a cikin maganan shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
So ya burge ni, ina ga kamar idan na bi har wannan hallukan da ya faɗa, yani na ga kamar na shiga aljanna.
Allahu akbar.
Kuma duniya zan gama shi lafiya. Because amma but musulman da suke ciki, yani da suna bin kwaisuwan shi, da lalle kam ba abin da zai faru da duniya ma yawanci da su ko wani abu ba. Abu kaɗan ne ya bambanta addinin musulunci da addinin Kristan da na tashi, ba duka ba ne.
Wannan gaskiya ne.
Yani abu kaɗan ne ya bambanta shi. Kuma gaskiya na ga kaman a ta fannin musulunci, yani na ga kaman in na bi shi ya nuna mun kamar na riga na yi duk abin da Allah ya ce in yi shi idan na bi shi kenan yadda na duba. So ina yi musulunta, yani wani lokaci shaitan, kamar yadda ka ce wala shaitan ne yake yi.
Na je na sayi su hijabi, na sayi su, har ina saya su takardan karatun karanta saboda in ga na musulunta a one, but yani kamar shetan yana so ya yawo da hankali, kuma church ba na iya zuwa. So gaskiya na gode da na yi maka magana ka ce mun yanzu yanzu in karɓi musulunci saboda kila shetan ne, na ji daɗi a wannan.
Eh, gaskiya ta kira ni kamar minti 30, kamar 30 minutes ago kamin mu hau da kai. Wanda wai tana son ta karɓi musulunci. Amma shi ta rasa in ta ce za ta karɓi ta sai hijabi, shi ta manta ta wasar ta ce nawa ba ta yi kuma. Shi ta ce mata shedan ne, yanzu yanzu nan za mu yi karatu, to za mu share karatun da za mu yi, ki zai karɓi musulunci yanzu yanzu nan.
Eh.
In dai yana baki sha'awa.
Wannan ne.
Domin all the time, amma cikin magana kuma kin ce mana mijinki bai matsa ki ki yi musulunci ko ki yi musulunci. Bi ma'ana mijinki musulmi kenan ko?
A'a, mijina shi musulmi ne, ya ce shi a addinin shi bai sa shi ya sa wata dole ta bi addinin shi ba.
Mm. Na'am.
So kuma wani abun da ya sa ni kenan, kuma yanda yake yani mijina da wani abun da ya sa ba ni ƙarfin jiki saboda halin mijina.
Gaskiya.
Allahu akbar.
Gaskiya ina roƙon ko da wasu samarin Hausawa musulman za su auri mata ko Christian. Ina dai ba da goyon baya idan suna so su sa su su zama musulmai, kar su tilasta musu a lokacin da za su aure su.
Mm. A yi irin namijinki kenan.
Saboda yawwa, kaga mijina yanzu da na gaya mai jiya ya ce mun ni idan na ce a masallaci zan je in je, in na ce a Facebook in je in je, but shi ba zai sa ni dole ba.
Allahu akbar.
Ka gane?
Allahu akbar.
Kuma mijina mutumi ne na gari, wallahi ba wai don yabe shi don mijina ba.
Allahu akbar.
Mijina tun da ya aure ni, watan mu yanzu ina ga 5 ne da auren nan, a Oktoba muka yi aure.
What wata 5.
Eh,
Okay.
Mm.
ina ga a Oktoba muka yi aure, Oktoba, ina ga wata 5 yanzu ko wata 4.
Mm. Na'am.
5 ina ga. So mijina gaskiya da wani karantan shi ne ya sa ni na musulunta. So ni shawara ne nake kawo wa yan uwana musulmai maza ko mata, ka gane?
Allahu akbar. Mm.
Idan duk ko da kuna so ku sa wasu su musulunta, dole bai sa mutum ya yi abin da yake so ba. Ka bar mutum ya sake da zuciyar shi, ka ringa mai addu'a, ka nuna mai kyawawan halluka, zai rinjaye shi. Dama haka Annabi ya faɗa kuma haka Allah ya faɗa.
Mm.
So na gode sosai gaskiya, na gode Malam Sarki Zaki da goyon bayan.
Wallahi.
Ga malami na, ni ba malami, malami na ne. Ga malami na zaune da ki kira ni malam ai.
Ai kamun haɗu da malam na haɗu da kai, zan gode ma malam shi ma malam.
Wannan
Aha, to
So malam, Allah ya saka maka da alheri.
amin.
Ai ta sa ma addu'a.
Amin. Amin ya rabbi.
Wallahi jama'a,
Ai ta sa
Mm.
abin da wannan yar uwa ke zaya yanzu, ya sunanta ma, wai ya ke ce sunan ki da ke zama musulmi yanzu haka?
Mm. Rabi'a, Rabi'a.
Rabi'a.
A wannan yar uwan Murabi'atu da ta karɓi musulunci a yanzu a wurin mu a yau wurin Malam Abbas Sadauki, Allah ya saka mai da alkhairi. A maganar da ta faɗa akwai hankali a ciki sosai.
Na'am.
Kaga na farko, Malam Abbas ya muna gargaɗi zuwa ga malluma masu ƙausasa murya, masu zage-zage da wasu ababa.
Sosai, sosai.
Kaga wai tana bibiyan karatuttukan Malam Aminu Daurawa. Yana cikin abin da yake motivate ta, wai tana ta kashe datan ta duka wurin.
Mm.
Wayannan karatuttukan shin da yake yi ya bari ta ga sha'awan musulunci. Na biyu kuma, kamin mu zo da ta ce mana wai kan da ta ga muke yi a hada aure a yi kaza ya ba ta sha'awa, ta kake gani kai musulunci abu ne mai kyau, wato musulmai sun haɗa kai ana yin abu haka. To yana cikin abin da ya kuma bari ta ga sha'awan musulunci.
Mm.
Na biyu, ta kuma nuna cewa maza bi ma'ana ta kuma nuna cewa kamar wai duk musulmi inda zai bi tabi'a da koyarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kowa zai ga sha'awar musulunci. To na ƙarshe, ta kuma nuna cewa wai halayyar mijinta bai matsa ta ba, bai ce ta yi musulunci ba, shi ya ce mata ya aure ta ne.
Sosai.
Amma gashi nan ta shigo.
In ta shigo musulunci, ta shigo aure, in ta shigo aure, in musulunci in yayi mata kyau, ya bata hanya ta karɓi musulunci. Kuma akasarin haka da Malam Abbas zai mana magana ta wannan ba son kai ba ne, musulunci ne. Akasarin haka abin da ya sa ta bata zama musulma ba, ita ba ummanta ba ne Krista ba, kaman kan da ita ta zama Krista mijinta musulmi. A'a, babanta ne Krista, ummanta ta zama musulma. Kaga shi yasa ita ma ta tashi cikin Krista ta zama Krista. To amma alhamdulillah yau Ajiya Rabi'atu ta zama ƴar uwa, ta zama ƴar uwanmu. Kuma muna tare da ita as musulma.
Alhamdulillah.
Shi yasa wannan maganganu da ta yi masu nauyi, Malam Abbas zai yi gargaɗi, tana kan layi, sa'an nan in an ƙare a duba.
Gaskiya ne.
Jama'a, kaman kan da muka yi ma wancan. Wannan Rabi'a bata tambaya ba. Ashe wai yana da kyau, wallahi Malam Nasir ya muna magana, wai yana da kyau musulunci, kaga mu ba mu sani ba. Wai yana da kyau, wai ko mai kuɗi ne, ko mai kuɗin sa, in dai ya karɓi musulunci, wai yana da kyau a yi mai wani tukuici, ka nuna mai kyawun musulunci.
Gaskiya ne.
Kamar kan da wancan ta karɓi bata ce a mata tukuici ba, ita ta nuna, mu muka nuna a yi mata wani tukuici, aka yi aka bata, za a bata.
Gaskiya ne.
Shi yasa wannan ƴar uwa Kezaya da muna roka, a astaghfirullah, don Allah ki haƙuri ki yafe ni, wanga suna ya kama baki na. Wannan ƴar uwar mu Rabia.
Rabi'a.
Eh, Rabia. Wannan ƴar uwar mu Rabia da ya haƙuri, kina da account number ɗinki?
Ina da shi.
Eh, turo mini.
Amma a ba malam idan duk abin da Allah ya hore ma kowa a bashi, sai idan muka yi magana yana nuna ba ka ce zan kira shi za a bani numban shi ba?
Eh.
To ba komai, zai bani.
Okay, sai sa a okay, to Malam Abbas, sai ka turo mu da account number ɗinka mu saka wai a domin abin da taimakon da za a yi mata insha Allahu, tunda zan bata number ɗinka wai ya kare tsakanin kai da ita insha Allah.
Na.
Sha malam sha turo mu da account number ɗinka mu saka nan, wanda zai bata tukuici insha Allah tsakanin ku ne insha Allah da ita.
Na. Kenan sarki zaki.
To malam. Ko malam zai mana gargaɗi. Yar uwa Rabi'a, lalle sanda zuwa cikin musulunci na yi munna. Jama'a, wallahi ina zaune za mu zo da Malam Abbas, abin da kawai ya tsare mu shi na cewa Malam Abbas, don Allah malam ƙara mini minti 10 zan karya, ban karya ba kuma dab da lokaci, ashe jinkirin da na yi alheri ne. Shega yar uwa.
Alhamdulillah.
Ya sa Malam Abbas ya bani minti 10, amma shi da kanshi ya san ya kai minti 30 ban kira shi ba saboda na shagala da wannan yar uwanmu Rabi'a da ta kira ta ce wai tana son ta zama musulma amma bata san abin da ya sa ba.
Gaskiya.
Ta koro mini ababen da ya sa take son ta zama musulma. Sa'annan amma in ta je ta sayi hijabi, ta sayi littattafai, tana wani karantawa, tana son ta zama musulma. She kuma ta wasa tana gani kamar a cocin yafi. Kuma cocin ne ita kuma ba ta zuwa. Ita kuma ba ta zuwa coci. To shine ta gaya mini, ce mata a shedan ne. Yanzu yanzu nan malam zai zo ya karatu, to za a ajiye karatun. Ke ki zo ki karɓi musulunci.
Gaskiya ne.
Now.
Gaskiya.
Gaskiya na gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, ai mu ke da godiya.
Ya muna taya murna.
Now. Shi yasa malam a turo mana da account a saka nan wanda zai taimaka mata a yar uwa musulma.
Na'am.
To kaga she a yi mata ita ma wannan gudunmawa. Eh, jama'a ku yi haƙuri, na ga wani Malam Bashir Abdullahi wai account number, ka samu haƙuri.
Gaskiya.
Insha Allah za mu tura a nan. Wannan gudunmawa ne kai da kaga cewa kamar a'a yar uwa ta shigo, kaga hakan yana da kyau. Musulunci kenan. Rabi'a, wallahi muna miki sanda zuwa. Muna jiran Malam Abbas. Malam Abbas zai muna gargaɗi, kuma cikin gargaɗin Malam Abbas zai gwada miki abin da yayi important ya kamata ki koyu shiganki da kika shigo musulunci nan. Zai miki ɗan gargaɗin haka in Allah ya yarda, ‘yar uwa Rabi'a. Kin ji?
To, na gode malam.
Eh, ƴaƴanki nawa?
Ina ji. Na?
To,
Yaranki nawa?
A ban aihu ba tukuna malam.
Wayyo, masha Allah, to Allah ya baki.
Ai ta mana addu'a.
Allah ya baki, Allah ya baki, Allah ya baki, Allah ya baki.
Amin, amin ya rab.
Ya ba kowa, ya ba mu duka.
Amin, amin ya rab.
Eh. Okay. To shikenan, muna tare da malam.
Yau tura maka a alamar hoton sha rubutu.
Okay.
Okay, eh, na gani malam. To bismillah Malam, muna jinka.
Yawwa. To, alhamdulillah sarki zaki, da farko abin da zan fara faɗa shine a wata magana nake so in gaya maka kafin mu hau, kawai sai muka hau. Kuma in ɗazu nake so in maka maganar, sai Allah ya hana mu yi maganar sai da aka hau ɗin. Abin da ya faru shine abin da zan faɗa.
Na'am.
Rantse da sarkin da ya busan numfashi, Allah kenan.
Na'am.
Abin da na gani zan kaiwa cikin dare mu nan a nan wajen gefen asuba ne.
Eh, muka yi waya da kai, gaskiya ne.
To na tashi misalin ƙarfe 4 na dare na asuban jiya.
Na'am. Eh.
To mafarki ne ya tashe ni.
Allahu akbar.
Ahil azum, abin da na gani shine kai ne ka shirya muhadara a wani hall ƙato, hall na jami'a haka, ban iya kiyaye wata jami'a ba.
Eh. Na'am.
A gurin akwai mata da maza. Saboda haka sai na shigo gurin, ina shigowa kawai sai ka bani lasifika ka ce ga wane nan ya zo, bari mu ba wane shine zai yi magana. Ga wane nan ya zo, bari mu ba shi shine zai yi magana.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wallahi azum, abin da na gani a daren yau kenan lokacin da ina tashi na kira ka ɗin nan. To abin da nake so kenan, sai kuma wani zancen ya ɗauke mu sai zama ba mu samu ba.
Allahu akbar. Eh. Na'am.
Yanzu da muka hawo sai nake so in gaya maka, ban za a yi wannan abun ba, sai nake so in gaya maka in ce maka ɗazu fa ka ji mafarkin da ne, amma abin da muke magana a wajen magana ake yi ta kamar ka shirya lacca ne ana yin ta akan wai azumi da zai kama na Ramadan.
Eh. Na'am. Na'am.
Da haka sai nake cewa to shikenan, ko in mun zo laccar yau ko maganar azumi za mu yi ne, shine abin da mafarkin yake nuna min.
Na'am.
Ni ba sanin fasarar mafarki ne. Saboda haka sai ka ban lasifika, na iya kiyaye lasifikar, baka ce ba ta da waya, irin mic ce wireless. Ka bani ita na karɓa.
Na'am.
Ina kallon ta yanzu haka da nake magana, wallahi tallahi haka na gani ɗazu. Karfe 4n dare ɗazu na farka a wannan lokacin.
Allahu akbar. Na'am.
Kawai ina zuwa ya ji an ce ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. To wala Allah ban san fassarar mafarki ba.
Na'am.
Wala Allah ya zama wannan shine abin da ake nufi.
Wannan wannan abu shi kenan ka gani a mafalki kenan.
Wannan abu na farko kenan. Wallahi abin da na gani kenan ɗazu jiya da daddare wajen ƙarfe 4 da wani abu.
To jama'a ku yi haƙuri, ga namba ɗin Malam Abbas ya turo da kai da kake da tallafi da zaka tallafa wa ita ƴar uwanmu gudunmawa.
Shine bayan
Na ga jama'a na ta kira, jama'a ku yi haƙuri mun buɗe layi. Ga namban a 0057699135, Abbas Hussaini, Union Bank. Shi yasa duk wanda zai taimaka ma wannan baiwan Allah zai ba ta tallafi na musulunci, shigowanta musulunci, ko da wani hijabi ne, wasu ababa za ta saya, za ta yi wa kanta, insha Allahu. Ga namba ɗin za ku tura musu a can. Malam Abbas shi ya musuluntar da ita kuma shi ne malaminta a yau insha Allahu yake tare da ita insha Allahu. To ni dai na ƙare aiki na, ta zo mini, ni ma na gama aiki na, tana wurin malam. Malam zai nuna mata abin da ya kamata ta yi. Masha Allah. Boza Mal Abdulsalam Boza, wallahi my lovely true brother Abdulsalam Boza. Wai wai kan to masha Allah. Na ga jama'a na ta kira sosai tun malam bai yi magana ba. Malam, ko dai mu ba jama'a dama su yi magana.
Dan yi haƙuri dan yi magana, ina da ɗan sharhi akan maganganun da ta yi.
Eh, jama'a don Allah ku samu haƙuri, ku samu haƙuri. In malam yayi magana ku ba malam minti kaɗan, za mu ba ku dama ku yi magana.
Kaɗan za
Ita ma kanta tana
a haƙuri. Magana da ta farko, magana da ta kan abubuwan da suka ja ta shiga musulunci. Na farko ta ce da a ce musulmi za su matsala, wato za su dinga kwatanta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu mu musulmi, take cewa wallahi da duk mun huta da wayannan matsaltsalu da al'amura. To a lura fa da wannan zabar matsala da ta faɗa cewa da a ce za mu matsala Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwatantawa.
Jama'a, don Allah ku manta da wannan tallafi.
Lallai lallai
Malam na magana, na tsaye da malam, ku yi haƙuri, yana da very important. Na ga wani ɗaya malami, wani ɗaya wai Aminata Amina Miko, wai ya aika da 2000. Jama'a, don Allah ku taimaka a wannan baiwan Allah, sadaka ne. Ita bata tambaya ba, mu muka ce a yi mata haka. Ku yi haƙuri, wannan tallafi ne, wai musulunci ya amince da haka. Yasa gashi na wani ya aika da kaza, dan alhamdulillah ka gyara. Bismillah shayina.
Masha Allah. To wannan abin da ta faɗa lallai abu ne mai muhimmi dangane da musulmi. Cewa in muka riƙe abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, babu shakka za mu cimma nasara, za mu kauce wa dukkan matsala, za mu samu ci gaba. Ta ce, ta faɗi wata magana, ta ce duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa duk daidai ne. Duk abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa daidai ne, in ka bi su zaka ga cewa babu wani abu na gyara a ciki, babu matsala a ciki, kamar yadda ta faɗa. Sannan abu na biyu, shi Shek Malam Aminu Daurawa, wato yana da
Shai iya zan ta kashe ka, zan ta kashe magana ga, ya haƙuri shehi na. Ga wani ya turo min da receipt a nan, shi ma wai ya aika da 5000 naira. Allah ya saka maka da alkhairi. Ga wani kuma yanzu nan shi ma ya turo min da receipt, shi ma wai ya aika mata da nawa ne, 2000 ko 20,000?
Yawwa.
2000 naira. Allah ya saka maka da alkhairi.
Na.
A jama'a, don Allah wanda ke sakawa, Allah ya saka muku da alkhairi da kuka tuturo min da receipt a nan. Sa'an nan kuma magana da malam ke yi kan malamin Daurawa, mun ji daɗi sosai. Malam zai ci gaba. Bismillah shayina.
Yawwa, da Allah abin da muke neman alfarma, duk wanda ya tura din to ya ƙoƙari ya tura maka da receipt din ta lambar.
Masha Allah.
Wanda ya tura ya ƙoƙari ya tura, saboda hakan zai taimaka, tunda account ɗina ne zan gane account kuɗin da ya shigo nata da kuma wanda ba wannan ba. Saboda haka duk wanda ya turo da receipt, da Allah sai ya tura wa sarki, duk wanda ya tura mata da gudunmawa ya tura wa da Sarki Zaki receipt ɗin na bankin da ya tura da abin da ya tura da insha Allah sai a tattara lissafin a ga abin da baiwa Allah ta samu.
Masha Masha Allah.
Sai Malama Rabi'a. To Shek Aminu Daurawa shine abu na biyu.
Na'am.
Shi ma yana da rabo a cikin wannan shiga musulunci na ita Malama Rabi'a, saboda wa'azinsa da take saurare, take jin irin usulubinsa.
Na'am.
Babu shakka Malam Aminu Daurawa mutum ne da yake da usulubi mai kyau da manhaji mai kyau wajen wa'azi. Yana bawa karatu muhimmanci, karantarwa ita yake bawa muhimmanci fiye da wasu abubuwa wanda suke ba ita ba. Saboda haka babu shakka usulubinsa na da'awa usulubi ne da babu shakka za a dinga samun irin wato waɗanda za su dinga shiga musulunci ta sababin wannan usulubi nasa na karantarwa, wanda muna kira ga sauran maluman Izala su dinga koyi da irin usulubin da shi Shek Malam Aminu Daura yake. Da wahala ka ji an zo ana cewa za a yi wa Malam Aminu Daurawa raddi, da wahala ka ji an zo an ce za a masa martani ko wani abu. Yana da wuya ka ji an zo an masa martani, yana da wahala. Saboda me? Saboda yana da usulubi mai kyau, yana da usulubi na zaman lafiya da makamantansu. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku shine shi abin da ake gudanarwa a wannan feji mai albarka, musamman wato tsare-tsaren da aka bullo da su a wannan dawowar ta hanyar shigo da al'amuran rayuwa. Abin bai tsaya kan karantarwa kawai ba, an shigo cikin al'amuran rayuwar mutane. Misali, batun aure ya ɓaci, mata tana gidan miji, ga matsalar da take ciki, wato haɗa aure ɗin da aka shigo da shi, neman tallafi a tallafa wanda bai da shi yake da buƙata. Wannan abubuwa ne wanda fejin nan ya shigo da su a wannan lokaci, wanda babu shakka gashi yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ja hankalin ita Malama Rabi'a wajen shiga musulunci. Kaga wannan abu ne da za a yaba wannan feji, da musamman shi Sarki Zaki da yake jagorancin wannan feji. Babu shakka wannan yana da ruwa da tsaki wajen musuluncin ita wannan baiwa Allah, wato ƴar uwanmu Malama Rabi'a kenan. Babu shakka ko ni an ɗora min nauyin wata baiwa Allah wadda ta wasu aka yi zance da ita akan har ma tana jin kamar za ta iya kisa ga mijinta.
Mijin.
Saboda haka albarkacin wannan feji kuma aka shiga aka fita da taimakon Allah, a iyayenta suka fuskanci irin halin da take ciki, kuma suka shigo suke za su kawo mata ɗauki, wanda a daɗin sun kasa fahimtar ta.
Sun kasa fahimtar halin da take ciki, amma sakamakon wannan abin da ya faru a wannan feji, saboda haka iyayen suka fahimce ta kuma suke shirin kawo mata ɗauki a cikin wannan al'amari. Ka gani, shaida ne akan wannan activities da ake yi a wannan feji. Sannan abu na ƙarshe da ta yi magana shine mijinta wanda yake da dauri fa'ali a cikin musuluncinta. Yana musulmi ya aure ta tana kirista. Dama musulunci bai hana auren kirista ba. Za a iya auren kirista, kuma za a ci abincinsu su kirista ɗin, za a sha abin shansu, musulunci ya hana. Bari musulunci ya gaya mana cewar za ka samu wanda suka fi ƙaunar mu a masu addinai, inji musulunci ya ce kirista sun fi ƙaunar musulmi. Haka Ƙur'ani ya gaya mana. Eh, latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al Yahuda wal ladzina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu allazina qalu inna nasara. Allah ya ce wallahi zaka samu wanda suka fi ƙaunar musulmi wayanda suka ce mu kirista ne. Allah ya ce zaka same su suna ƙaunar musulmi. Da haka mijin nan ya aure ta tana kirista, sai zama bai tilasta mata ba. Kaga kenan mijin nan ya yi aiki da koyin musulunci. Me ya koyin musulunci? Shine la ikraha fid din, babu dole a addini. La ikraha fid dini, babu tilasta addini, ba wanda ya ce dolen dole ka yi addini. Wannan shine karatun da muka yi na Kitabul Jinayat a Bulugul Maram wannan satin.
Ya walara minti ɗaya, ya haƙuri. Wani bawan Allah ya turo mini da receipt, ya aika mata da 5000 naira. Allah ya saka maka da alkhairi. Ya daga Zenith, mai kai da ka turo mini daga Zenith Bank, ya aika mata da 5000 naira. Allah ya saka maka da alkhairi. Sa'annan akwai wani bawan Allah, ba sani ba mace ce ko namiji ne, ita kuma ta turo mini da receipt, ta aika mata da 3000 naira da wasu wani cent ma. Allah ya sa kai wala Allah ga ya kakkabe account din duka ne tura mata sananin murna, saboda banda 3000 akwai wani cent ma, wani irin ƙananan coins coins ma ya ƙara ko ta ƙara, mace ce. Allah ya saka miki da alkhairi. Sa'annan bayan haka kuma akwai wani bawan Allah a nan, shi ma ya turo min da receipt ga amount, ya tura mata da 2000 naira. Allah ya saka maka da alkhairi. Sa'an nan kuma bayan haka kuma ga ku ya kuri na zaminti ɗaya. Eh, ban bacar da shi ba, ban bacar da shi ba. One, two. To, kamar ya haƙuri, course ababa ya zo ya yi yawa. Masu kira, don Allah ku samu haƙuri. Ku samu haƙuri, muka buce za mu buɗe layi sannan ku fara kira. In kuna kira yanzu ku da ku dame mu ne, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. To, ina gani malam na bar na kuma muna kuma maka magana. Bismillah, shek.
Wannan duk ɗin message ɗin da ake ji muna karatu, duk kuɗin account abin nan ɗin ne yake shigowa. Ga wayar ina kallanta, da ita muke karatu. Ina ta jin alat
Shikenan, masha Allah.
Ɗin ɗin nan duk da kake to a kuɗin ne yake shigowa wallahi. Ina kallo gashi message ɗin suna shigowa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, jama'a musulmai. Na'am.
Ƙwarai kuwa, da wayar muke yin karatu ne shi yasa.
Na'am.
Wadda nake jin alat ɗin. To mijinta ya gwada mata halaye, maimakon ya kira ta ya ce ta shigo musulunci ko ya tilasta mata ko ya sai ya rabu da ita, sai yake gwada mata halin musulunci. Gwada mata halin musulunci, lallabawa, tausasawa, mutuntawa, karramawa. Wannan yasa ta ga cewan kai, wannan lalle wannan addini ba dama. Wannan miji nata tana ganin sa kuma abin da zai baka mamaki, Sarki Zaki, dududu wata 5 ba da auren ta, a wata 5 a nan ya gwada mata wannan Wata 5 duka ya gwada mata wannan halayya ta musulunci, har ta gamsu da cewa haka mazan musulmi ce, haka musulunci ya koya, a kula da mata, a lallaba su, a waye.
hali.
Da raɗin kanta ta ga cewa to ai kan ba za ta karɓi wannan addini, ta zama musulma. Ga ta musulmi, gashi mijinta musulmi, ga ta musulma, ta karɓi musulunci, ta yarda da musulunci. Kuma wannan shiga tana yin cikin murna, farin ciki, kana ganin yadda al'amarin ne ya gudana. Saboda haka wannan ƙalubale ne gare mu mazaje. Wato yanzu ba ma wai musamman Hausawa, dama ta faɗa Hausawa, ba ma wai ka auri Kirista ba, musulmar ma ƴar uwarka, Sarki Zaki, kakka so ka buɗe ƙofar lamarin mata yadda ake zamantakewa yanzu a cikin ƙasar Hausa.
To abin ba za ka so ka tona yadda al'amarin yake, ba daɗi, ba girmamawa, ba soyayya. Duka soyayyan ana ƙare ta a waje, da an shigo gida kuma sai faɗa, sai hatsaniya, sai rigima, sai rashin abin nan, abubuwa dai ba a cewa komai. Wanda idan wato aka ci gaba da waɗannan activities, za ka yi ta jin abubuwa iri daban-daban na ƙararraki na mata da yadda suke ji. To kaga wannan ƙalubale ne, yar uwarka musulma ma kana ga wani ya auri kirista wanda suke da saɓanin addini, ga halayyar da yake gwada mata, gashi ta sa ta karɓi addinin musulunci. Wannan shine ta'alik da zan yi akan wannan al'amari. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ko iya wannan aka samu a fejin nan, iya buɗe shi, wayannan wanda suka musulunta din daga buɗewa, to ko iya wannan ya isa. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Allah ya shiri mutum ɗaya ta tafarkin ka ya fi a baka jajayen raƙuma. Yanzu kaman ka ce irin Rolls Royce motocin, to ya fi a baka su. Allah ya shiri mutum ɗaya ta dalilin ka, to ya fi a baka su. So da haka, Sarki Zaki, muna maka murna. Wannan kai kake da kusan to 90% na wannan al'amari, ko ce mijinta kuma yake da ragowa. Saboda musamman shi kaga kai ne kace ai yanzu ba wani jira, Iblis ne kawai ki zo ki musulunta. To kaga wannan shine ƙarshen abin da aka yi, wanda shine zai sa a tafi kusan a baka 90% cikin al'amarin nan. Saboda haka muna maka murna, Sarki Zaki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara wannan
Kamata ba shi malam.
ƙara wa Masha
Mun gode. A sa nan ga wani bawan Allah ya tura mini, ya tura da